Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa muku gaisuwa irin ta addini Islama cikin wannan lokaci mai albarka. Yau muna 21 ga watan shida, wato June 2021, wanda ya daidai da hijiriya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 11 ga watan Zulqa'ada, shirye-shiryen aikin hajji bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442. Mun san wato muna ci gaba da darasinmu na Sayidina Ali. Jiya mun kwana inda Sayidina Ali wato ya taso da rundunansa, kamar yadda muka ji, wanda yake riƙe da tutan dama da wanda yake riƙe da tutan hagu da wanda yake riƙe da tutan tsakiya, duk mun faɗa sunayen ko. Sa'an nan kuma mun faɗa Saidina Muawiya shi ma wato ya taso, duka mun faɗa jiya. Sa'an nan kuma mun faɗi cewa a Nana Aisha ta taso da runduna, amma ba ita ne shugaban tafiyan ba. Shugaban tafiyan shine Zubairu bin Awwam da kuma Talha. Waɗannan su ne aka ce jagora. Kuma mun faɗa cewa Nana Aisha ita ce Ummul Muminun, kuma ita ce matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ita ce jagora, wato sai a ce wato kaman saboda darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sunanta sai ya fi fita. Kamar ne yanzu idan aka yi wani abu, wato wanda yake sananne, wato sunan shi shine zai fi fita, amma sauran mutane wato sai ka ga sunansu ba zai fita ba, sai dai in ba wane sai a ce wane. To don haka amma shugaba je wato a cikin tafiyan, wato waɗannan su ne kumandodi, wato shugabannin kenan, kumandodi, wato shine Zubairu bin Awwam da Talha, kamar yadda malaman tarihi wato suka nuna. Saboda haka Nana Aisha ita ma ta fita da rundunanta, saboda ita ne adireshin tafiyan, dole mu dinga saka wa Nana Aisha. To cikin rundunan Nana Aisha da take tafiya, mun faɗa ta fita da runduna wato 1000 daga Makka. To daga nan kuma in ta je wannan gari a ƙara, in ta je wannan gari a ƙara, in ta je wannan gari a ƙara. A ga matan Manzon Allah ciki, ga manyan sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga suna ciki, a ga kaza. To ga ƙarin wato sojoji akan dam wato jinin Saidina Usman. Za a fita ne a je a fanso, wato a zaƙulo waɗanda suka kashe Saidina Uthman. Kaga kowa zai ba da gudunmawa, suna Sayyidina Uthman babban sahabi ne, gashi kaza. A labari ai an yanke, wato har an yanke hannun matansa, shi ma aka kashe shi, ga rigansa, ai kaza kaza. To sai ka ga maganganu da aka tashi da shi ana tafiya, kowa labari kaga ya gama ko ina an ji labari an kashe Amirul Muminin, babban wato sahabi. Saboda haka Nana Aisha tana tafiya kamar yadda muka ji cewa da matan Manzon Allah sallam guda biyu, da Ummu Habiba da Hafsa, sun rabu. To yanzu sun rabu a wannan boda inda muka faɗa, a wannan marraba da muka faɗi sunan wajen, sun rabu. To sun kama hanyar tafiya Busra. A wannan ruwaya kenan. Za ku ji ruwaya ta ɗaya, za ku ji ruwaya ta biyu. Wannan ruwaya aka ce to Nana Aisha sun kama tafiya da waɗannan kumandodi Zubairu bin Awam da Talha ɗin da shauran, wato har da ɗan uwanta Abdurrahman yana cikin wannan tawaga. Amma kuma a tawagan Saidina Ali akwai ɗan Saidina Abubakar, ƙanin Nana Aishan, yana tawagan Saidina Ali, shine Muhammad ɗan amarya.
Wanda Sayyidina Ali ya rasu, Sayyidina Abubakar ya rasu, amaryan matarsa da ya rasu, to bayan ta gama takaba, Sayyidina Ali ya auri matan Sayyidina Abubakar. To ɗan Muhammad ɗin ya aura ne dama don ya riƙe shi, da shi ne ƙaramin, kaman last born ɗin, ƙaramin ɗa kenan wanda to shi ma yana cikin tawagan Sayyidina Usman, a Sayyidina Ali. Sa'an nan kuma akwai cikin wato tawagan Sayyidina Ali akwai ‘ya'yansa a ciki, akwai Al'asan na ciki. Sa'an nan kuma akwai wani wanda aka kira shi da suna Hanafi. To shi ma ɗan Sayyidina Ali ne, na faɗa muku sunan shi a can baya. To shi ma na cikin tawagan Sayyidina Ali. Shi ma Sayyidina Ali in yana tafiya, duk inda ya je sai a bashi sojoji, duk inda ya je sai a ƙara mishi, duk inda ya je sai a ƙara mishi. A ga sabon khalifa, khalifa yana tafiya, amma kuma duk wanda ya yi mubaya'a, kaga garin da suka yi mubaya'a za su ƙara mishi sojoji, kuma za su yi mai lale marhabin ya wuce. To haka nan shi ma sai ga runduna yana tafiya da su masu tarin yawa. To Nana Aisha a cikin rundunanta, in ji malaman tarihi, tana da runduna, wato ta samu tun tana da runduna wato 3,000 har rundunan ta ya kai wato 30,000, adadin 30,000. To sai suka zo wato Busra. Da suka zo Busra, kaga bai yiwuwa kai ka zo ga gwamna a gari, gwamna na Busran, bai yiwuwa kuma a ka'idan tsari bai yiwuwa ka shigo cikin garin gwamna ba da izininsa ba, ko kuma ka shigo cikin garin gwamna, dole za ka so ka zauna a wajen gari. Idan ka zauna a wajen gari, sannan gwamna in yana lale marhabin da zuwanka da darajanka, to zai fito waje ya tarbe ka, ko kuma ya tambaye ka, ko kuma ya tambaya, ko kuma a ce kaza za a yi wannan. To an ji malaman tarihi yadda aka yi. To sai Nana Aisha sai ta yi base, wato sai ta zauna da sansaninta, wato kafin a shiga Busra din. To da ta zauna a wannan sansaninta da sojoji, wato mahaya dawaki da mahaya raƙuma sun kai 30,000. To tun da tana zaune a wannan, sai gamna ɗin, shi gamnan a lokacin hanyar tafiyanta akwai kisan da ake kawa, ya kamata mu yi bayanin kisan kafin mu wuce. An ce Nana Aisha lokacin da take tafiya da waɗannan rundunoninta, bayan ta rabu da waɗannan wato kishiyoyinta da Hafsa da Ummu Habiba, to suna tafiya sai suka zo wani gari, dare yayi domin su kwana. Kun ga tafiya na mutane runduna bai yiwuwa a ce rana ɗaya. Ko in kuka duba tarihin Annabi Musa, tafiyan Annabi Musa da ya yi tafiya zuwa Madayana, da yake tafiya, ai tafiyan da yake tafiyan tsoro ne, nan da nan ya isa. Amma da yake tafiya da zuga kuma lokacin da ya haye ruwa, kaga tafiyan nan na teku, kaga tafiyan gudun hijira lokacin da yake tafiya babu ba sauri, saboda tafiya da dandazo da yawa. Domin ko Annabi Lut da yake tafiya sai aka ce wattabi'a adbarahum, ka bi bayan wato ainihin waɗannan mutanen jama'anka wanda suka yi imani da kai, illam ra'ataka qaddarna hala min al-ghabirin, matanka kan mun hukunta cewa za ta zauna albaqi na fil azab, za ta zauna wato cikin azaba. Annabi Lut kuma haka yi ya fita. To ka'ida kenan, sai dai a ka'idan tsarin na Annabi Lut an ce ya bi bayan su. Shugaba idan yana tafiya shi zai zama a baya, mutane a gaba. Da haka in ka duba agwagwa, tsarin agwagwa in tana tafiya za ku ga 'ya'yanta a gaba, ita kuma tana baya. Kaga kaza kuma in tana tafiya ita tana gaba, 'ya'yanta suna baya, za ga tana waiwaye tana dubawa. To wannan akwai tsarin tafiya na Annabi Lut, aka ce ya bi bayan su. To kaga wannan tsari hikima na tafiya ne, ba za ka dinga waiwaye ba tunda ka san duk wanda suke baya. To haka zamanin manzon Allah sallam idan yana tafiya akwai ma dawaki ana kiran shi Safwan, shi ma in an zo an gama tafiya shi kuma zai zo baya sai ya duba waye ya bata ko kuma waye ya zauna a baya. Wannan ashe ya tarar da Nana Aisha a wancan tarihi. To bari mu dawo kai tsaye tarihin mu da muke ci gaba na Nana Aisha. Nana Aisha sai suka zo wani gari suka kwana. A garin da suka kwana sunan garin ana kiran shi Ma'ul Hau, wato Ma'ul Hau Hau Ab, Ma'ul Hau Ab, Ma'ul Hau Ab. To a wannan gari suka kwana suna na Aisha. Da suka kwana, an ce bayan sun kwana cikin dare, wato Nana Aisha wai sai ta ji kukan kare. Da ta ji kukan kare suna haushi, sai ta ce a wane ne, me kuma kamar nake ji kukan karnuka? Sai aka ce eh, karnuka ne suke kuka. Ta ce subhanallahi, subhanallahi. Sai ta ce to tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Duk randa suka zo wannan gari wanda ake kira Ma'ul Hau'ab, duk mata cikin matansa wanda ta zo garin Ma'ul Hab ɗin nan, in ta zo Ma'ul Hau'ab, in har ta zo garin to ta ji kukan haushin karnuka, to tabbas a ita ne a sanadiyan ta wato za a samu faction, fada na musulmai, za su yi fada akan wato in ta zo wannan wurin, alaman dai in ta ji wannan, to musulmai za su zo za su nemi su rabuwan kai, za a fara fada wanda musulmai za su rabu. To malamai suka ce, da cikin manya-manyan malamai na tarihi su Imamu Zahabi da su Ibnu Kasir da manya-manyan malamai dai na tarihi ɗin nan, sun yi ittifaƙin an tafi cewa wannan tarihin babu asali kuma bai inganta ba. Amma za ku ji ana yawan kawo wannan tarihi wai na Aisha da ta tafi ta je. To na dan kawo shi brief ne don saboda an ce mu dinga wato waiwaye a don tafiya, mu dinga dubawa domin mu dinga tsintan maganganu abin da manyan malamai suka faɗi, kuna iya dubawa. Saboda haka an ce Nana Aisha sai ta tashi daga wannan wuri, wato sai suka ci gaba da tafiya da runduna, aka ci gaba da tafiya da sojoji wato kamar 30,000. To bayan da suka tashi da suka zo wato garin kamar inda muka tsaya ɗazu, sun tsaya a wajen. To daidai garin inda suka tsaya kafin su shiga gari, to sai gwamnan wato Busra ɗin ta zo, bata shiga cikin garin Busra ba amma tana wajen gari ko. To sai gwamnan wanda ake kiran shi Usmanu binu Hunayf, shine gwamnan da Sa'idina Ali ya turo shi a Busra. Ba mun ji a can baya ba lokacin da Sa'idina Ali ya turo gwamnan Busra cewa ale marhabin da zuwan shi, wasu kuma sun yi wato ba su ji daɗin zuwan shi ba. Dalili me yasa? Saboda da Busra da Kufa da Misra, waɗannan garruka su ne manya-manyan wato manya-manyan garruka inda fitinan ainihin kulle-kulle na akan wato a sauke Saidina Uthman, ya saka danginsa, ya saka yan uwansa. Daga nan ne Yahudawa da Rumawa da ainihin kuma wato munafukai, tun daga wurin ne wato ainihin wato jijiyan ko kuma ƙarƙashin ko kuma gindin fitinan, daga waɗannan garrukan ne fitinan ya fara a tarihi. Saboda haka sai to su mutanen Busran akwai munafukai, akwai wanda suka hada wannan kulle-kullen, mutum sun kai 520 in ji malaman tarihi, sun kai 500. Wato Ibn Kasir ma ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya, sun kai mutum 520 su a cikin garin Busra wanda suke cikin city din, banda wanda suke a ƙauyen wajen Busra, a'a, wanda suke cikin birni, ƙwaryen birnin na Busra, mutum 520 wanda burbushin wanda an sassan su galibi, wasu ana da labarin sunayensu, waɗansu kuma ba a yi ba. Kasan waɗansu idan za a yi zanga-zanga ana samun wani gashi nan shine zai fito popular ya ce shi ya ba da kaza gudumawa, wani ya bayar, zai bayar a ɓoye, wani kuma zai sponsory in public, ma'ana kowa da kowa zai sani. To cikin wanda suka yi waɗannan, to lokacin da Saidina Ali ya turo gwamnan na Busra, wato Usman bin Hunayf, wanda Saidina Usman ya turo, ba gwamnan Busran ba an canja shi ba, na ce muku yana Makka da shi da gwamnan Yamal suna Makka, ba duk mun faɗa karatun a baya ba. To wannan gwamna da Saidina Ali ya kawo, su munafikan wanda suke da hannu a cikin abun sai suka ce, "Ah, muna son wannan gwamna, muna murna." To in sabon gwamna ya zo, sai suka zo suka liƙe a ƙarƙashin shi. Shi gwamna sabo ne ya zo, bai sani ba, tunda shi ba ɗan wajen ba ne. Saboda haka ko ba abun nan, su suna nuna suna son shi a baki, amma ta zuciya ba wai suna son shi ba ne. Saboda haka su dai sun so wannan sabon gwamnan ne saboda a rufa musu asiri. Idan suka nuna suna son shi, kaga gwamna zai jawo su gare shi. Sa'annan kuma kafin a yi bincike a gane su ne, wato zai yi wahala, ba da wuri ba za a gane, amma zai yi wahala, saboda gashi su sun baba sun yi yadda da gwamna, sun kuma suna nan suna bashi gudumawa a tattare da shi. To sai inda suna na Aisha suka yi base a wannan ruwaya, inda suka yi base, sai aka turo wani mai suna wato ana kiran shi a Hukaimu Ibnu Jalalatu, Hukaimu Ibnu Jalalatu Al-Abdi, Hukaimu Ibnu Jalalatu al-Abdi sunan shi, sai aka turo shi. Kuma shi yana daga cikin wanda su ma su ne daga cikin manyan mutanen Busra, mutum 520 na cikin city din wanda suna da hannu akan zanga-zangan Saidina Usman a ciki, yana daga cikin hannu. To kuma sai aka turo shi, kaga ya samu shiga, yana kusa da sabon gwamna Uthman bin Hunayf, kaga yana kusa da shi kusa kusa, har shi gwamnan ma ya aike shi, ya turo shi wajen dandazon wato rundunan inda su Zubairu bin Awam da kuma su Talha da kuma Nana Aisha, har an turo shi wannan sansani. To gashi nan shine gwamna ya turo ya zo ya tambaye su rundunan su Nana Aisha menene suke tafiye da shi, me suke ɗauke da shi, menene babban al'amarin da suka zo da shi. To shikenan gashi nan ya zo ya shigo, Nana Aisha har an kai shi wajen ya gaisa da su Zubairu bin Awam da su Talha da kuma ainihin wato Nana Aisha. Har Nana Aisha ta mishi barka da zuwa, wato manzon gwamna Usmanu bin Hunain ko haka ne, wato menene Hunayf, barka da zuwa manzon Usman bin Hunayf, wato wannan gwamna na Busra, barka da zuwa. Kaga an mishi lale marhabin, an karɓe shi da farin ciki da kuma wato aminci. Da ta ce mishi haka sai ya ce to ni gwamna ne ya aiko ni in tambaye ki, kuma in tambaye wato abun nan, wato me kuke tafiye da shi, me kuke tafiye da shi, ya menene abun da ya shigo da ku, kuma me kuke ɗauke da shi. Sai Nana shi ta ce to madalla, wannan ka je ka gaya ma gwamna mu mun zo wannan waje ba mun zo ba ne da niyan faɗa, ba mun zo kuma ba mu sauke shi a cikin wannan wato a cikin akan wannan kujeransa mu mishi ku mu sauke shi, kuma ba mun zo ba ne wato da niyan ɗaukan fansa na faɗa, a'a mun zo ne ka gaya masa mun zo ne muna so mu karɓi wato diyan, wato mu karɓi diyan jinin Usman, ko kuma a zaƙalo mana waɗanda suka yi wannan aika-aika wanda suka kashe Saidina Usman, a fito da su domin a liƙe wannan baraka. Da ta faɗi wannan kalma sai shi ya tashi sai ya koma. To ya tashi yana komawa sai Zubairu bin Awwam, tunda su ne kumandodi, sai shi yayi wannan magana. Zubairu bin Awwam ya ce a'a, Nana Aisha da Talha, ya ce musu kun ga wannan yana daga cikin sananne popular, an san shi yana da hannu a cikin wannan abun na kisan Sa'idi na wato sponsory, wato ɗaukan nauyin zanga-zangan, fara zanga-zangan na Saidina Usman. Amma me isa bara mu tura wani jakadanmu daga cikinmu ba, mu ma mu tura ɗan aike domin kada ya je ya canza labarin abin da aka tattauna aka yi magana da shi, ya je ya canja mana magana. Kun ga in ya canja magana za a iya yadda, tun daga munan da runduna wato wanda muka zo mutum 30,000 wanda suke hawa kan doki da wanda suke kan raƙumi da wanda suke kar, mun zo da su, duk abin da ya je ya faɗa gwamna zai yadda. Saboda haka me zai hana a tura ɗan saƙo ya bi baya? Sai aka ce eh kuma gaskiya ne. Aka yi shawara aka ce eh to, sai aka ɗauki wani soja kuma aka sake turawa wani jakada daga cikinsu, sai aka tura shi. Jakadan sai ya je aka bar shi, domin ka'ida in suna tafiya kowane jakada ana iya barin shi. Saboda haka jakadan sai ya tafi. Wannan jakadan yana zuwa, zuwansa da yake yi gwajen yana zuwa aka ce mishi barka da zuwa, shi ma aka mishi lale marhabin, aka karrama shi, aka karɓe shi. To sai ya ce ni na zo ne. To kafin nan wannan ɗan aiken ya zo, sai shi wannan Hukaimu Ibnu Jalalatu Abdi, to wannan ya je sai faɗa the same abinda Nana Aisha ta faɗa, wato rundunanta, wato jagororin, sai ya je faɗa aiken da aka gaya mishi bai rage ba bai ƙara ba. Kaga anan yayi gaskiya, kaga yana yin yayi maganan nan domin gwamna zai amince da shi, kuma ko su ɗin ma in suka zo za su ji maganan ba a canja musu ba. Ku riƙa jin wato makirci a cikin irin waɗannan abubuwan da ya faru. Saboda haka da wannan manzon ya zo, Na wannan rundunar su Zubairu bin Awwam da su Talha da suna na Aisha ɗin, da ya zo sai ya ce, to me kake tafe da shi? Ya ce, na zo ne in ƙara gaya maka, mu mun yadda da cewa kai gwamna ne, kuma kai ba mu zo mu kifar maka da kujeranka ba, kuma ba mu zo mu yi faɗa da kai ba, amma abin da ya kawo mu, mun zo mu samu wato fansan jinin ɗan uwanmu, wato mu ɗauki wato diya. Sai suka karanta sura aya da yake cikin suratul Isra'i, wanda abun nan wala taqtalun nafsun lati, wannan aya na cikin suratul Isra'i har zuwa ƙarshe, don shine na Aisha galibi take karantawa wannan ayan, in an kar ku kashe wani rai ba tare da ya muku wani laifi ba. Wanda zai kashe wani rai, wanda ma wanda zai kashe rai, wato sai alƙalai, sai kotu, sai kuma ainihin hukuma, su suke iya kashe rai ba tare da wani laifi ba. Saboda me yasa? Su hukuma ne kuma su ne kotu, sun yi zartar hukuncin haddi ya hau kai. Domin in an ce duk wanda ya yi kisa, in yi kisa kawai wanda ya zo shi ma ya kashe wannan, to ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. In an yi kisa, wato su hukuma su suke da nauyin ɗaukan wanda ya kisan, a binciko, a zakulo shi, a yi bincike mai kyau, sannan a fito da shi, sannan hukuma kuma ta yanke mishi hukunci. Wannan za a rataye shi, a wannan za a kashe shi, a wannan za a fille kan shi, a wannan zai tafi prison, life in prison. Wannan hukuma ita take da hurumin domin a zauna lafiya. Amma in kowa yana ɗaukan hukunci a kan shi, wato ƙasa ba za ta zauna lafiya ba a ƙa'ida. Don haka a ƙa'idan Islama, wato ita mai mulki ko kuma shugabanni, ma'ana ko kuma wato alƙalai su suke da hukuncin hurumin su yanke hukunci kisa da kaza, tun da su daman sun karanta wannan shari'a ne. To abin da nake so mu kai wannan bagire, shi ɗan saƙon ya zo ya faɗa, wato Hukaimu Ibnu Jalalatu Abdi, wato shine wato ɗan aike na ainihin gwamnan Busra, Uthmanu binu Hunayf, shine ɗan aikin. To ya zo ya ji saƙo a wajen rundunar suna na Aisha da Zubairu da Talha. To ya je ya faɗa saƙon da na Aisha suka gaya masa, the same, daidai, bai rage ba bai ƙara ba. To kaga gwamna zai yarda da shi. Sai ɗan saƙon su rundunar su Zubairu bin Awwam ɗin wanda suke tare da suna na Aishan, su ba da suka aika, sai ya je faɗa maganan da wannan ɗan saƙon, wato Jalalatu ɗin, Jalalatul Abdi ɗin, the same ya faɗa. Kuma kaga shi na daga cikin wato criminal, wato masu haddasa fitina na farko akan Sayyidina Usman. To kaga ya faɗa, kaga dole gwamna zai da shi, tunda sabon gwamna ne, bai san hali ba, bai san halin su ba, bai san kuma yadda suke ba. Ashe su ne suka sake kulla fitinan ma a can gaba za mu je mu ji su suka kashe Sayyidina Ali. To a taƙaice dai abinda nake so na kai ku ga ci, wato ga inda nake so ku je ku gane shine, sai ɗan aike sai ya ce, to a cikin saƙon ya ce, to ni na zo ne in gaya maka cewa muna so mu ɗauki wato a ba mu diyan ɗan uwanmu, ko kuma a fito da wanda suka kashe aje a hukunta su, abin da ya kawo mu kenan. Sai karanta wannan aya, wala taqtulu nafsul lati illa harrama Allahu kaza, har zuwa ƙarshe na suratul Isra'i. Magana na ƙarshe shine, sa'annan kuma wato muna son a yi sulhu. Kaga dama Alqur'ani duka su sun sani, wa sulhu khair, sulhu abinda ƙarfi bai bayar ba, sulhu ya fi alkhairi. To wannan kalmar da suka faɗa sai kama hankalin gwamnan, kuma haka suka aiki wannan wanda ake gani wato Hukaimu Ibnu Jalalatu Abdi, ku riƙe sunansa. Saboda haka shi ma ya je faɗa da same, suna so a yi sulhu, kuma ba su zo su yi yaƙi da kai ba, ba zo su yi faɗa ba, su sun zo ne wato abin nan diyan jinin Uthman. Kaga Nana Aisha ita ce uwar muminai ko? Sa'annan kuma akwai kuma yan uwan Saidina Uthman a cikin tawagan. Sai suka ce, to mun zo ne mu karɓi diyan dan uwanmu, kuma mu ji muna so kuma a yi sulhu. Sai gwamna ya ce, alhamdulillahi, a to ai wannan madalla, na yarda da sulhun, wato ina murna. Haka ya faɗi kalman, ya ce ina murna da sulhu, amma abin da yake ciki, kai ɗan aikin suna na Aisha, ka koma ka je ka gaya musu cewa za a yi sulhu, Na ba ku kwana 3 za a yi sulhu, zan zauna da mashawartana, zan yi shawara, za mu je babban masallaci wato Central Mosque na cikin garin Busra. A wajen ne za mu je mu zauna da wakilanku da kuma wakilai na, wato da ni har da ni ma zan zo, za a zauna wajen sulhu. To da gamna ya faɗa haka, kun ga wannan mutumin yana nan a wajen, Hukaimatu Ibnu Jalalatu Abdi yana nan, sai ya je ce tam, to lallai kuwa in har aka yi sulhu to lallai asirinmu zai tono. Don haka sai ya zame, sai je tara mutane 520 na ya ce to in aka yi wannan sulhu asirin mu zai tonu, me kuke gani? Ga abin da gamna ya faɗa ce nan da kwana 3. Sai waɗansu daga cikin mutum 520 ɗin nan, ainihin wanda fitinan nan cikin sitin Busaran, sai suka ce to ai abin da za mu yi, ka ce ma gwamna ba wayon da za mu yi, sai dai an ce ma gwamna shi ma tun daga wannan runduna wajen 30,000 ta zo da shi, suka zo da shi, to shi ma ya fitar da rundunansa, ko bai kai haka ba ya fitar da rundunansa ya ajiye sansanin, domin in ba a yi sulhu ba to za su yaƙe shi. Ka gaya ma gwamna haka zai kama hankalin gwamna. Sai ya dawo shi Hukaimatu ɗin, Hukaimu Ibnu Jalalatu Abdi, sai ya dawo ya gaya ma gwamna, gwamna ka ɗibo rundunan ka sojoji kai ma ka aje a wajen gari kusa da su, idan aka zo aka yi sulhun nan idan ba a shirya ba ai za su yaƙe ka, don me yasa suka zo da sojoji? Ai suna nufin za su yaƙe ka. Sai gwamna ya ce kuma gaskiya ne fa. To kafin kwana 3 nan gwamna sai aka je aka ciro, aka tsatsakulo sojoji daga ko ina, aka kawo wajen 10,000, sai aka sa su bes kusa da Nana Aisha. To sai shi Ukaimatu binu Jalalatu al Abdi din sai ya koma ya je gaya ma mutanen nan, kuma ya mitin da su mutum 500 wanda ainihi suke da fitina a 520, sai ce musu to fa gwamna ya yarda gashi an fitar da sansani. Suka ce madalla. To asuba na washe garin da za a je a zauna a wannan masallacin Busra, a je a zauna a tattauna har da sarkin, sai suka ce to 520 nan mu rabu 500 da 260, 260, sun rabu gida biyu. Wurin 260 mu kai ma rundunar gwamna Usmanu bin Hunayf, mu kai ma rundunar gwamna ɗin nan na sojojin da ya aje 10,000 nan, mu kai musu farmaki da asuba. Sa'an nan mu kai ma 260, mu kai ma rundunar wajen su Zubairu bin Awam da Talha da suna na Aisha, mu kai musu farmaki. To in mun yi haka, in gari ya waye za a ga jini an kakkashe daga rundunar gwamna, an kashe da rundunar wajen su Aisha, su ma ba za su yadda ba, wancan rundunar gwamna ma ba za a yadda ba. Gwamna zai ce rundunar waɗannan 30,000 su suka zo. Gwamna shi bai sani ba, bai san tricks ba, bai san makirci ne suka kulla ba. Saboda haka wannan sun yi maganan nan a ɓoye ne suka yi. Saboda haka sai suka zo suka shirya, aka zo da runduna da asuban da za a je wannan zama shine fa sai kawai suka zo suka sassare mutane, suka kakkashe daga cikin rundunar gwamna. Waɗancan ma suka je suka kai ma waɗancan rundunar su Zubairu bin Awam da Talha, suna zaune su suna zaman shiri za a yi sulhu, kawai aka zo aka kai musu farmaki su ma aka yi. To kaga an haɗa faɗa. To daga nan fa sai faɗa ya ɓarke. To faɗa ya ɓarke. To faɗa da ya ɓarke, kaga a cikin wannan runduna na wannan Nana Aisha da wannan runduna na ainihin wato Uthman bin Hunayf din, kaga ba za a samu zaman lafiya ba. Sai aka ce a haka ne, to lallai wannan sun kullo masifa, to lallai wannan ba za a yadda ba. Sai aka tashi. To a wannan kauli idan muka zo wato fage na biyu za ku ji wato ci gaba, za ku ji yadda abun ya faru a wata ruwaya kuma za ku ji Sayyidina Ali shine shi ya riga Nana Aisha. A wannan ruwayan suka ce Nana Aisha ne ta riga zuwa. To a ruwaya na biyu suka ce a'a, Sayyidina Ali ne ya fara zuwa. To in mun zo za ku ji bayanan insha Allahu, kamar yadda ku ji yadda abun ya faru. Kuna riƙe makircin da su Hukaimu Ibnu Jalalatu Abdi, kuma gashi yana kusa da gefen gwamna Usmanu bin Hunayf, gwamnan Busra yana kusa da shi, kuma kaga shi ne yake cikin tim ɗin mutane 520, yana cikin su. Kaga ya je can ya kawo magana, ya je can ya kawo magana, kuma bara a taɓa sani ba. Kamar inda nake gaya muku proverb, green snake under green grass. So idan akwai miyagu wato ba a gane su, fitar da su sai Allah. Saboda haka shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, manzon Allah akwai munafikai a gefen Madina.
Akwai a cikin birni, akwai a gefe, amma baka san su ba, mu muka san su, in ji Allah. Kaɗan ne, nanu a alamuhum, ya ce mu muka fi sanin su. Saboda haka Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.